Kansila ba mu yadda, in dai muna da haƙƙi a Najeriya, ba mu yadda ba El-Rufai ba. Saboda abun da ya mana, dukkan mabiyan shehi, ko da shehi ya yafe, mu ba mu yafe ba. Na farko, kamar Maulana Sheikh, wanda aka san yana da mabiya, kuma shekara nawa yayi yana amfana mutane, amma a zo har gidansa da daddare wajen 12 na dare, a ɗebi almajirai a gidansa, wannan wanda gwamnati bata ba su wajen kwana ba, shi ne ya ba su wajen kwana, suna karatu a gidansa, ba su je ƙofar gidan kowa ba, amma aka zo aka tattara su a ƙofar gidansa da bindigogi, aka kwashe su, aka tafi da su, wanda ba mu san inda aka kai su ba a lokacin.
وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب.
An ji Maulana Sheikh ya ce ya yafe. Abun mamaki, da ya yafe nan, ko a zo ko godiya ma a zo a gwada cewa masha Allah tabarakallah, a gode masa akan wannan yafiya. Ba wai muna nema ba ne, a'a, mu dai ya zamanto mu ya ce ya yafe, mun ji daɗi sosai sosai. Ya kamata a kimanta. To mu da muke almajiransa, wallahi ba mu yafe ba.
إلى ربوة قرار.
Muna roƙon shugaban ƙasa kar ya yi kuskuren da na baya suka yi. Muna roƙonsa kar ya rantsar da shi. In ana ganin cewa mu ba mu da haƙƙi a Najeriya, kuma a bashi. Muna da majalisar ƙoli, wallahi za mu gaya wa Allah, na rantse da Allah, kuma Allah zai ji roƙonmu.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة.
Dalilin wannan kira da na yi ba saboda komai ba ne, saboda in ƙara jawo hankalinmu mu kula. Ba za a iya faɗa da Allah ba, ba wanda zai iya faɗa da Allah ya share. Gaskiya Najeriya, Allah ya fishi, an fusatar da Allah, ba saboda komai ba, saboda akwai mutane wanda Allah, manzala sallallahu alaihi yana faɗan cewa Allah ya ce da yana da iyalai, da su wayannan mutanen su ne iyalansa, su ne ma'abauta Alƙur'ani. Sai ya zamanto ma'abauta Alƙur'anin nan ba mai da su bakin komai ba. Wannan ƙasa ba irin abun da ba su gani ba. Na farko, ma'addata Alƙur'anin nan shekara da shekaru sun tsaya, ba wanda ke biyan su albashi, ba wanda ke biyan su wani abu, suna koyar da al'umma addini da Ƙur'ani, littafin Allah. Amfanin Alƙur'ani fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda aka fi yawan karanta Ƙur'ani ya fi ko ina. Garin da aka fi karanta Ƙur'ani ya fi kowane gari. Anguwan da aka fi karanta Ƙur'ani ya fi kowane anguwa. Gidan da aka fi karanta Ƙur'ani ya fi kowane gida. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wayannan bayin Allah sun tsaya sun kiyaye mana wannan lamari. Ba don sun tsaya ba, da yanzu ba Ƙur'ani a Najeriya. Saboda muna gani masu aikin gwamnati, idan aka ba ba su kuɗin albashi ba, suna yajin aiki, su tsaya ba su yi aiki ba, har 'yan asibiti. To su waɗannan fa ba a taɓa jin sun yajin aiki sun bar aikin nan nasu ba, kuma an san cewa yana da muhimmanci da gaske. Saboda haka ba abun da ya ɗaga mana hankali, ya tayar mana da hankali, kamar yadda aka mai da mu rijiyan ware ake cewa ko mene, saniyan ware, kamar mu ba 'yan ƙasa ba. An ji Maulana Sheikh ya ce ya yafe. Abun mamaki, da ya yafe nan, ko a zo ko godiya ma a zo a gwada cewa masha Allah tabarakallah, a gode masa akan wannan yafiyan. Ba wai muna nema ba ne, a'a, mu dai ya zamanto mu ya ce ya yafe, mun ji daɗi sosai sosai. Amma ko mene, ya kamata a kimanta. To mu Da muke almajiransa, wallahi ba mu yafe ba.
Me yasa ba kwa son El-Rufai?
Abun da ba ma son El-Rufai, ba wai abun da ya mana ne, wanda dole kowaye aka masa haka. Na farko, kamar Maulana Sheikh, wanda aka san yana da mabiya, mabiya kuma shekara nawa yayi yana amfanan mutane, yana akan shekarunsa na shekara 90 da wajen 5, amma a zo har gidansa da daddare wajen 12 na dare a ebi almajirai a gidansa, wannan wanda gwamnati bata ba su wajen kwana ba, shi ne ya ba su wajen kwana, suna karatu a gidansa, ba su je ƙofar gidan kowa ba, amma ka zo aka tattara su a ƙofar gidansa da bindigogi, aka kwashe su aka tafi da su, wanda ba mu san inda aka kai su ba a lokacin. To wannan abun na farko, mu ba 'yan fashi da makami ba ne, ba wani abu ba. A zo gidan mutum dai kamar Maulana Sheikh, wallahi ba da muna da tashin hankali. Sun san cewa idan muka ɗaga hankalinmu, saboda muna biyayya ne, saboda duk wanda aka masa haka, in dai ɗan halal ne, dole ba zai samu nutsuwa ba. A san irin kwanakin da muka yi ba ma bacci ba akan irin wannan abun da aka mana na cin fiska. Akalla haja a dubi shekarun bawan Allah nan, a dubi irin hidiman da yawa ƙasar nan. Gwamnati da kanta in wani fitina zai tashi, su ake roƙa su kira jama'a su ba su haƙuri, kar a yi fitina, kar a yi tashi hankali. Duk wannan ana yi, amma yanzu sakamakon da za a masa a Kaduna, wanda ya kusa shekara 50 yana tafsiri a Kaduna, a zo a masa irin wannan cin fiska, cin fiska, kuma duk duniyar na ana kallo, ba wanda ya fito ya magana. Muna ji, mu mabiyansa, wallahi a shirye muke mu mutu akan ci masa mutunci. Wallahi tallahi a shirye muke mu mutu, amma biyayya kawai muke yi. Saboda haka muka kira akan cewa tun da an mana haka, lokacin hukuma yana kan hukuma, ba ma son mu bata lamarin hukuma, sai muka yi shiru, mu ce komai ba. Yanzu da ya sauka, shi ne muka ce muna neman haƙƙinmu akan cewa ga abun da ya mana, a duba a gani ya mana laifi ko bai mana ba, me muka masa zai je ya kwashe mu a gidanmu da abubuwa. Saboda haka muka kira muka ce idan dai haka ne za a mana a cikin ƙasar nan, kai mun gane cewa an ba mu rabon ma an ƙwace, an hana, kuma an kore mu, an ce kowa ya abun nan, mu je mu san nayi, saboda an ga muna haƙuri, ba ma magana, shiru muke yi, ba ma cewa komai. To saboda haka muka ce kai haƙƙin mu in muna da haƙƙi. Akwai wasu gwamnoni guda biyu wanda suka share mana hawaye lokacin da muke cikin tashin hankali. Su ne shi tsohon gwamnan Bauchi, Malam Isa Yuguda, wanda a zamaninsa sai da ya ɗauki kuɗi, wato almajirai mutum 11,000, yana ba su 5,000 5,000, wanda ba taɓa yi ba a Najeriya. Yana ba su, har ana ce masa wai ana ba wa cima zaune. Na taɓa ji a cikin lasfika a cikin rediyo ana faɗan wai ya kamata wannan kuɗin da ake ba wa waɗannan 'yan cima zaune, malaman nan, wanda kuma abin mamaki, wallahi malaman na akwai wanda muka bi su da kuɗin nan suka ce wallahi ba su karɓa ba. Suka ce suna tsoro kar ya zama sun sai da karatunsu. Bin su muke, muna roƙon su, muna cewa ku karɓa, alheri ne Allah ya kawo muku, ba nema kuka yi ba, Allah ne ya kawo muku har gida. Wayansu muka gamsar da su suke karɓa, wayansu duk da haka ba mu gamsar da su ba, haka suka ƙi, ba sa karɓa. To saboda irin waɗannan bayin Allah a ce su za a walakanta, wanda za ka samu mutum ɗaya ya rubuta Ƙur'ani 60, Ƙur'ani 60. Akwai wanda ma da ya gudu ba mota, ya rubuta Ƙur'ani 60, ko keke bai da shi. To a irin wannan mutanen da nake gwaggwada masa yana ba su, sai da ya ba da mota wajen 20 ya ba wayannan bayan Allah. Mu fa damuwar mu fa lahiran nan. Muna ganin mutane suna zuwa wajen Maulana Sheikh, wallahi in ka duba cikin 100, 80, in aka samu 20, ba wanda yake zuwa ce bai Maulana Sheikh ga hadiya nan da Allah roƙa mu Allah sa in cika da imani, babu. Sai dai ina neman gwamna, ina neman sanata, ina son wata iya shege, wani wane ne, wani shugaban kasa, wani wane ne, shine damuwansu. To mu ba wannan ne damuwar mu ba. Abin da aka samu addinin nan, nan Allah ya ɗora mu, nan muke kulawa akan addini, kuma dama a shirye muke mu mutu.
Saboda haka ba za mu sake yadda a ci mana mutunci ba.
Wane ne kuma ɗaya gwamna?
To wannan sai muka ce to shi in muna da rabo a Najeriya, tunda mun gane ba za a ba mu rabon mu ba, tun daga irinsu irinsu, to muna roƙo shi Malam Isa Yuguda a bashi gwamnan banki, tunda harkarsa ne, a bashi saboda ya faranta mana lokacin da ya zama to mun biya shi akalla haja dai mun masa rana, tunda da aka zo siyasa bai samu ya ci sanatan ba ma. To sai kuma gwamnan Yobe ba Mala, ban san iya ban iya sunan shi ba, Mai Mala Buni. Shi me yayi? Shi da aka ce an kori almajirai, sai ce duk wanda aka kore shi ya zo garinsu, shi zai ɗauke shi, saboda shi garinsu garin almajirai ne. Kuma abun shi kaɗai ne a cikin gwamnoni wanda ya zo da kafansa, ya zo har gidan shai ya ba shi haƙuri akan abin da El Rufai ya masa. To wannan mu shine kawai daɗaɗa mana, wanda muka ce gwamnati ta daɗaɗa musu saboda mu ji daɗi, ta kimanta su. In dai an ga cewa an zalunce mu a mana wannan, sai kuma gashi wanda ya mana wannan abun an sa sunansa a cikin ministoci kenan, ana tare da shi kenan, abun da ya mana ya zama daidai kenan. Ba a duba ba cewa ko rashin tashin hankalin da ba mu yi ba da aka mana wannan abun ya isa gwamnati ta jinjina mana. Saboda haka ne muke kira, tunda mun kira ba a ji ba, mun gaya 'yan majalisu duk ba su ji mu ba. Yanzu saura shugaban kasa ne. Muna roƙon shugaban kasa mai girma, mai daraja, jagaba, kar ya yi kuskuren da na baya suka yi. Muna roƙonsa shi kare tantance dalili, kar ya rantsar da shi. In rantsar da shi ba kwanciyar hankali ba. Na tsaya an ɗaure gindi kenan a yi faɗa da Allah. A yanzu ma muna cikin halin da muke ciki, muka san kuma abin da zai biyo baya. Allah fa mutanen nasa da kuke rainawa na shine fa nasa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ba ku san cewa wannan miskinan da ake ba da shi Allah yake azurta ku. In yayi fari, dalilin su kawai sai sako muku ruwa. Saboda haka ya kamata a duba Najeriya fa, kowa ya san abun da ake ciki. Saboda me? Muna so mu gudu mu tsira tare ne. Saboda haka shi Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinan da idan ta zo ba fa wanda kawai ya jawo ta ne za ta shafa ba. Saboda haka muka kira muka ce ko kansila ba mu yadda, in dai muna da haƙƙi a Najeriya, ba mu yadda ba El Rufai ba, saboda abun da ya mana. Dukkan mabiyan shehi, ko da shehi ya yafe, mu ba mu yafe ba. In ana ganin cewa mu ba mu da haƙƙi a Najeriya, kuma a bashi, muna da majalisar koli. Wallahi za mu gaya wa Allah, na rantse da Allah, kuma Allah zai ji roƙonmu. Ba na shakka a wannan, saboda da'awatul mazlum, an zalunce mu, za mu gaya wa Allah. Kuma ina kira, wallahi Allah ya ba su dama, kar su bari daman nan ya kuce musu. In ya kuce musu ba, ya kuce musu ba kenan. Saboda haka wallahi muna kira ne, ba wai muna magana ba ne wai ana cika baki, wallahi ba cika baki ba ne.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن ينفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.